Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ba Ahalul Kitabi Bace, wanda marubuciya Maryam Jital ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda banda abinki Comfort, idan na je da motar ki to tawa kuma wa zai kai min gida? To ai yayana nan unguwar ba a cika samun abin hawa ba, sai ka yi doguwar tafiya. Kai har na ji daɗi. Ai namijin kenan sai da exercise. Mm yayana, za ka sha wahala fa. Ke kuma ba kya son na sha wahala ko? Eh, ni gaskiya ba na son ka sha wahala. Ta faɗa kamar za ta yi kuka. To kar ki damu, zan bi kaina a sannu, okay? Okay, bye bye. Ƙarasa buɗe motar ya yi ya fita, ita kuwa binsa take da kallo har ya tura ƙofar gidan ya fita. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta buɗe ƙofar ita ma ta fito ta cikin gida. Ƙarfe 4:30 daidai Zinat da Fahad suka fito tafiya shopping. Ba su daɗe da ɗaukar hanya ba Zinat ta kalli Fahad ta yi murmushi, "Yaya Fahad, ya baka ce min komai game da Comfort ba?" Kasancewar ya bata labarin komai game da Comfort da duk abin da ya shiga tsakaninsu. Ya kuma bayyana mata ƙudurin shi a kanta na son ya janyo ra'ayinta zuwa ga addinin Musulunci. Sai dai ya ɓoye mata so da ƙaunar Comfort da yake damfare a cikin zuciyarsa. Rage gudun motar ya dawo da kallon shi gare ta. Lallai yarinyar nan kin sa min ido. Wato ma kullum jira na kike na baki labarin Comfort saboda ni ne sarkin ɓaɓatu ko? Ba haka ba ne ma fa yayana. Ni dai Allah yanzu na fara zargin ka akan Comfort ɗin nan. Duk memories ɗina gaba ɗaya sun cika da labarinta. Na fara tunanin ko dai ita ce za ta zo a matsayin antina. Dariya Fahad ya ƙyalƙyale da shi, ya riƙe haɓa. Amma lallai yarinyar nan kin girma. Wato har gane yanayin mutumin da ya faɗa tarkon soyayya kike yi. Kin isa. Cikin shagwaɓa take kallon sa, ka ji ka ko? Yaya Fahad, Allah za ka sa mu yi faɗa, ni dai ban wani girma ba. Ta daɗa turo bakinta gaba, dariya ya ci gaba da mata, to ki yi haƙuri mai Zinat, ni ba zan haƙura ba. Sai kin haƙura. Ya faɗa tare da mintsininta a kumatu, ƙara ta ta fara kukan shagwaɓa. Gangarawa ya gefen titi ya faka motar ya ɗago haɓarta. Ke wai ba kya gajiya da kuka ne? Kuka baya miki wuya? Kullum cikin kuka, yaushe za ki girma? Share mata hawayen yayi ya ce, come on baby, bana so, ki rage ƙin ji. Rayuwa fa ba tabbas, randa na yi nisa wa za ki dinga yi wa wannan rigimar? Gyaɗa kai ta tare da murmushi ta sauke masa hannayensa da ke fuskarta. Ba za ma ka yi nisa ba yaya Fahad. Ko aure kai zan bi ka gidanka. Ba wannan nisan nake nufi ba, mutuwa nake nufi, domin ita dole ce akan duk mai rai. Da sauri ta rufe masa baki tana girgiza masa kai, ka daina faɗin mutuwa yayana. Ba na so, ina tsoro yayana, ba na son ku tafi ku bar ni, please. Cikin ganin wauta da shirmanta ya riƙo hannunta. Na daina mai Zinat, ki kwantar da hankalinki, ina tare da ke. Murmushi ta yi har beauty point ɗinta ya lotsa, ajiyar zuciya ya sauke. Yana faɗin, ku mata sai ku kashe mutum lokacinsa bai yi ba. Rigima dai. Sannan ya tada motar suka bar gurin. Ka san me yasa nake ganin kana ƙaunar Comfort yayana? Sai kin faɗa sister. Saboda na fi kowa sanin halinka. Na san yadda kake nuna so wa abu, na san yadda kake nuna ƙiyayya wa abu. A yanda ya bayyana min kana ƙaunar Comfort yayana, to yanzu faɗa min, tunanina yana tafiya daidai ko na saɓa lamba? Gaskiya wannan tunanin naki a zero ya tafi. A dai duba yayana, ko 2 point na ɗan ja. Daidai lokacin suka iso Arabian Supermarket. Dawo da kallon shi ya ga Zinat, duk da ke ƙanwata ce amma ba na iya ɓoye miki wasu abubuwan saboda kina da sirri. Kamar yadda na baki wancan sirrin kika adana, to wannan ma ina so ki adana shi idan na baki. Zuwa lokacin da ya dace a bayyana shi. Kin shirya na faɗa miki sirrin zuciyata? Gyaɗa masa kai ta yi, na shirya yayana, zan riƙe sirrinka tsawon rayuwata. Murmushi ya tare da shafa kai sannan ya zayyana mata ƙaunar da yake wa Comfort. Ya ɗaura da cewa ban san yadda zan fuskanci abin ba. Ba na tunanin soyayyar za ta amfane ni duk da na fahimci ita ma Comfort tana tsananin ƙaunata fiye da yadda nake ƙaunarta. Kar ka karaya yayana, ba abin da ya gagari Allah, ka fuskance ta da zuciya ɗaya. Ni a tunanina tunda ita ma tana ƙaunar ka, me zai hana ka aure ta? Kaga za ka samu damar cusa mata addininka cikin sauƙi. Ko ba haka ba? Cafko hannunta ya da sauri ya sumbaci yatsunta, gaskiya kina kawo light Zinat.
Shi yasa nake ƙaunar ki, hakan ma za a yi. To amma fa ba nan gizo ke saƙar ba. Yadda zan fuskanci Ummi da Abba shine matsalar. Zai yi wuya su amince min na auri wacce ba musulma ba. Kar ka damu da wannan yayana, zan baka duk wani taimako don ganin mun rinjaye su sun karɓi zaɓinka. Domin jihadi za ka yi. Kai dai ka je ka sanar wa Comfort kana son ta kuma za ka aure ta. Domin na ita ma akwai yaƙi sosai tsakaninta da iyayenta. Gara ta shirya wa yaƙin da yake gabanta. Zan yi ƙoƙarin faɗa mata insha Allah. Fita suka yi daga cikin motar suka shige cikin supermarket ɗin riƙe da hannun juna. Duk wani abu da take buƙata ta ɗiba. Da suka je fannin sweet kam sai da Fahad ya dakatar da ita. Ke zaki baya damun ki ne ko Shazumamu ya baki lafiya? Please yayana, saura kala ɗaya kuma shi na fi so ma, please yaya, please. Ok, nemi wanda kike so ɗin. Comfort ma ta ce ki mata tsarabar chocolate, sai ki ɗebo mata wanda kika fi so. Haba ai ko zan zaɓo mata wanda sai kunnenta ya kusan tsinkewa. Lallai da abu ya lalace har da tsinkewar kunne kuma. Lallai Zinat kin fi Beauty na shan zaƙi. Haka dai suka gama zagaye-zagayensu suka je gurin biya suka biya, sannan suka ɗau hanyar gida. Tunda suka shiga gidan suka fahimci akwai baƙi a gidan saboda mota ta alfarmar da suka gani a fake a harabar gidan. Da sauri Zinat ta fito daga motar domin ita a rayuwarta tana ƙaunar baƙi su zo gidansu, musamman danginsu, saboda zaman kaɗaici. Allah Allah take yi a yi baƙi da budurwa sa'arta a ciki, ba ƙaramin jin daɗin yanayin take yi ba. Da gudu ta shiga babban falon gidan, farin ciki ne da mamaki suka bayyana a fuskarta. Ganin fuskokin da suke zaune a falon. Da gudu ta je ta faɗa a kan cinyar wata hamshakiyar mata, cikin ihu ta ce, "Oyoyo gwaggona." Wacce aka kira da Gwaggo cikin farin ciki da nuna ƙaunarta wa Zinat ta rungumo ta ta sumbace ta a goshi. "Oyoyo baby na, gwaggona yaushe a ƙasar? Gaskiya na yi farin ciki da zuwanki, na yi kewarki sosai gwaggona." Ta ƙarasa magana cikin nuna kalar tausayi. "Ni ma na yi kewarki baby na, gashi kin ƙara girma. Kamar ana zuba miki taki, lallai har na kusa samun siriki." Da sauri Zinat ta rufe fuskarta, "Kai gwaggona, ke ma haka za ki ce? Ni fa babyn ki ce." Ta faɗa cikin yanayin shagwaɓa. Dariya duka 'yan falon suka mata, sannan Ummi ta ce, "Gwaggonki kawai kika gani ko?" Da sauri ta maida dubanta ga matashin saurayin da yake zaune a ɗaya daga cikin kujerun falon, wanda tun shigowarta yake binta da kallo. Ko ƙiftawa baya yi, mamakin girman yarinyar yake yi, kwata-kwata 6 years ne fa rabonsu da ƙasar. Amma yarinya ta gansame haka kamar wacce aka zuba mata taki. Ko da kai yayi ya ɗan haɗe rai, da sauri ta taso daga cikin gwaggonta, Hajiya Jidda, ta dawo kusa da Hasib ta zauna ta fuskance shi. "Yi haƙuri yayana, farin cikin gwaggona ne, ba laifina ba ne." Sake juyar da kai ya ƙara haɗe rai, tashi Zinat ta daga inda take zaune ta dawo gaban shi ta durƙusa a ƙasa tare da riƙe kunnenta kamar za ta yi kuka. "Ka yi haƙuri yaya Hasib. Na ce ka ji, please, na tuba." Daidai lokacin Fahad ya shigo, farin ciki ne shi ma ya faɗaɗa a fuskar shi. Ganin gwaggon shi da ɗan uwan shi. Cikin fara'a da sakin fuska ya je ya durƙusa a gaban Hajiya Jidda ya gaishe ta. Ita ma cikin nuna kulawa ga ɗan yayan nata ta amsa. "Kai, na yi farin cikin ganin ki cikin nutsu. Ganin ka cikin nutsuwarka Fahad. Allah ya maka albarka." Da amin suka amsa har da shi kanshi Fahad ɗin. Tashi ya je kusa da ɗan uwan shi kuma yayan shi ya rungume shi. Ya masa barka da hanya. Kallon Zinat wacce take durƙushe a gaban Hasib. Dawo da kallon sa ga Hasib, "Yaya Hasib, me ya haɗa ku da mutuniyar taka daga zuwa?" Murmushi Hasib ya sannan ya mata alama da ta tashi daga durƙushen da take da hannu ya nuna mata kusa da shi. Tashi tai tana wash wash tana tattaɓa gwiwarta wai ita nan ta gaji. Dariya Fahad ya mata ya ce, "Allah ya ƙara, ba ke rikici ba. Ai ga mai maganin ki ya zo." Sai a lokacin Hasib ya buɗe baki ya magana tun shigowar ta falon. "Kai Fahad, ba na son shishshigi, wa ya sa bakinka?" Ita dai nata salon barka da zuwan kenan. Ko Zee Hasib? Murmushi ta yi sosai tare da gyaɗa musu kai, "Haka ne yayana." Kallon ta Hasib yake yi yana mamakin canje-canje da ya gani daga Zinat. Ga wayewa da class yana hangowa a idanunta. Da lokacin da ya wuce ne idan ya ce mata Idan ya ce mata Zee Hasib, har tsalle take yi ta yi ta murna, don ba zai manta wani lokaci da ya taɓa ɗaukar ta suka fita yawo ba. Lokacin da suka kai musu ziyara Abuja, kafin barin su ƙasar sun je wani mall ya mata siyayya. Sun fito kenan suka ci karo da wani abokin shi. Bayan sun gaisa da abokin nasa, abokin ya ɗan kalli Zinat ya ce, "Hi beauty, what is your name?" Kallon Yaya Hasib ta sannan ta sunkuyar da kanta tana murmushi. Yaya Hasib ɗin ma murmushi ya ce, "Sunanta Zinat." Aiko yana faɗin haka ta zumbura baki ta kalli Hasib ɗin kamar za ta yi kuka. Juya hannu Hasib ya alamar yana tambayar me yasa ta ɓata rai. Sake turo baki ta yi ta maƙe kafaɗa. "Oh, sorry. Ashe sunanta Zee Hasib. Afuwan, na manta ne." Hasib ya faɗa yana dariya. Dafa kanta abokin ya ɗauke da murmushi a fuskarsa ya ce, "Wow, nice name." Taraf Zinat ta ce, "Thank you." Dariya suka mata suka tafa, sannan suka ɗau hanyar komawa gida bayan sun yi sallama da abokin nashi. Duk inda Zinat ta gilma a wannan dare, idon Hasib na kanta har dare ya yi aka watse zuwa bacci. Kwana Hasib ya yi da tunanin Zinat har gari ya waye. Hasib ɗa ne ga Hajiya Jidda, wacce ta kasance ƙanwa wa Alhaji Muktar ruwan kuɗi. Shi kaɗai Allah ya azurta su da shi, ita da mijinta Injiniya Alhaji Ishaq. Da suna zaune ne a garin Abuja, daga baya ya zamo ambasada na Najeriya a ƙasar Germany. Wannan shi ya jawo sanadiyyar barin su ƙasar, kasancewar a wancan lokacin Hasib da Abid suna karatu a jami'ar Abuja. Ya sa ya ƙi yarda ya bi iyayensa, ya zauna a nan tare da ɗan uwansa har suka kammala, sannan ya tattara ya bi iyayensa. A can ƙasar ya yi masters ɗinsa, bai taɓa aure ba, don a cewar shi har yanzu bai samu wacce ta dace da shi ba. Duk da kullum yana samun ƙorafi daga iyayen shi, amma hakan bai sa Hasib wani yunƙuri na yin auren ba. Amma dai a wannan karon kam za a kama ka, Hasib. Ga dukkan alamu wannan kallo da kake wa Zinat ba lafiya ba. Au. Bari mu tsaya a haka. Kamar yadda Comfort da Fahad suka alƙawarta kan cewa za su haɗu gobe ya ƙara mata bayani akan subject ɗin maths, hakan ce ta faru. Duk da sun kusan awa suna waya tsakaninsu cikin dare, da ƙyar suka rabu. Kowa ya kwanta, da safe ma shi ya tashe ta daga bacci. Sai da ya tabbatar ta samu sauƙi kuma za ta zo school kafin ya rabu da ita ya shirya cikin gaggawa. Wai don kar ta iso ta yi ta jiran shi. Da mugun gudu ya bar gidan. Zaune suke a inda suka saba zama. "Hello my Comfort, yaya kike, yaya jikin?" Fahad ya faɗa cikin tsare ta da ido domin ya ga reacting ɗinta. "Na ce maka na ji sauƙi fa yayana." Ta faɗa ita ma tana kallon shi. "Okay, ban minti 2, bari na ɗauko abu a motata." "Na baka 5 ma yayana." Murmushi ya sakar mata da ya kusa sa zuciyarta faso ƙirjinta kafin ya bar gurin cikin hanzari irin na gentleman. Dawowa ya ɗauke da wata farar leda ya zauna a inda ya tashi. "Yauwa, gashi na cika alƙawari. Na isar da saƙonki gurin Zinat, ita ma ta ban saƙo, gashi kuma na kawo miki." Karɓar ledar ta tana murmushi, "Me na samu yayana?" "Au, har kin manta da saƙonki? To duba ki gani." Ganin jibgin chocolate da ta yi cikin ledar ne ya sa ta sakin baki, don ita dai gaskiya ba wani son zaƙi take yi ba. Ta faɗa ne kawai, ba wai har zuci ba, sai dai tunda an bata dole ta nuna farin ciki. Ɗago kai ta yi daga kallon cikin ledar. "Kai kai kai, amma gaskiya yayana na yi farin ciki. Ban san yadda zan nuna maka murnar da na yi ba da wannan kyautar ba. I'm so happy." Bai ce komai ba sai murmushi da ya yi. Ɗaukar ɗaya Comfort ta ɓare ta jefa a bakinta. So sweet. Kau da kai Fahad ya ce, "Ni fa na ƙagu ki zo don ki ban shawarar yadda zan fuskanci yarinyar nan. Na ce mata ina son ta. Wallahi saura ƙiris son ta yi illa wa zuciyata. Please Comfort." Da ƙyar Comfort ta ƙarasa taune chocolate ɗin bakinta, sannan ta juyo ta watsa wa Fahad wani irin kallo. Duk da ta yi ƙoƙarin ganin hawaye bai zubo daga idonta ba, amma duk wanda ya kalle ta zai gane idanuwanta cike suke tab da hawaye. Diriri cewa Fahad ya yi da irin kallon da take masa, da sauri ya ce, "Amma bari mu gama maths ɗin kafin nan." Bata ce komai ba ta juya da kanta. Ajiyar zuciya Fahad ya sauke tare da shafa sajensa. Comfort kam ido ta rufe ruf tana hira da zuciyarta. Zuciyarta ce take bata shawarar ta sanarwa Fahad yawan ƙaunarsa da soyayyarsa da take damfare a cikin zuciyarta. Sai dai gaggawa wata sharrin sashen zuciyar Wata sashen zuciyarta ta kwaɓe ta da ta ɓoye sirrin zuciyarta, saboda ba zai yi Fahad ya aure ta ba ko ba shi da wacce yake so. Balle yanzu da ta fahimci ya yi nisa cikin soyayyar wata. Dawowa ta daga duniyar tunanin da ta tafi sakamakon tafiya da ta ji a gefen fuskar tafi da ta ji a gefen fuskar ta. Fahad ne ya tsare ta da ido, sannan ya magana ɗauke da damuwa a fuskar shi. "Yau ma ciwon kan ne ko?" Murmushi Comfort ta ƙirƙiro a ranta tana cewa lallai namiji ɗan rainin sense ne. Wato ya ma fahimci halin da take ciki shine zai raina mata hankali. Ai kuwa ni ma zan maka tutu, sai na tabbatar maka da cewa tunaninka a zero yake tafiya. Zan nuna maka nawa kalan rainin hankalin, kuma ko zan mutu ba zan taɓa cewa ina son ka ba. Ganin bata ce komai ba yasa ya ci gaba da magana, "Za mu yi karatun kuwa?" "Me zai hana?" Ta faɗa cikin nuna rashin damuwa a tattare da shi. Ɗauko hand out ɗin ta ta buɗe inda take neman ƙarin bayani a kai ta nuna masa. Bayani yake mata cikin nutsuwa da tsari, ba ƙaramin fahimtar topic ɗin ta yi ba. Ko Mr. John ita a ganinta bai kai Fahad iya koyar da maths ba. Bin shi take yi da kallo, ni ko Maryam na ce, "Ana gane bayanin mako, Comfort? Attention dai please. Kina fahimta ko, my Comfort?" Gyaɗa masa kai ta yi ta ce, "Sosai ma yaya na." "Okay. Fito da calculator ɗin mu solving wannan. Za ki fi ganewa." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.